الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya da ya ja rayuwar mu ya ba mu lafiya kuma ya kawo mu wannan lokaci domin gabatar da wata faɗakarwa wanda ta shafi kaifiyatu tarbiyyatul aulad, wato yadda ya kamata a yi tarbiyyar yaro. Mun zaɓi wannan topic ɗin ne mu bayar saboda a huɗubar da muka yi mun yi magana akan abin da ya shafi sifofin mutum musulmi cikakke, sannan kuma muka yi magana a abin da muka yi na dare akan cewa aure da manufarsa ko kuma manufar yin aure, sannan da kuma yadda za a rayu. To in an yi aure kuma aka ba da yadda mu'ashara da mu'amalar auratayya, akwai tsammanin za a samu yara. To wannan yasa kuma muka ga ya kamata mu cikace abin da za mu yi a nan garin da cewa idan har Allah ya azurta aka samu yaro ko aka samu yarinya ko aka samu yara, matakai da za a bi saboda ba ma yara tarbiyya. Su yara riba ce kamar yadda muka ambata jiya wadda take samuwa a ƙarƙashin ko a tsakanin ma'aurata guda biyu, shine miji da kuma mata. Wannan ribar kuma mun siffanta auren shi kamar kamfani ne wanda yake samar da riba a cikinsa. Ƙololuwar jarin kamfanin kuma shi ne soyayyar da take tsakanin miji da mata. Wanda wannan shi ya hana kamfanin ya mutu saboda soyayyar da ake da ƙaunar juna da kuma zamantakewa kyakkyawa. Ya bunƙasa yakan fitar da riba. Wajibin mai kamfani ne ko masu kamfani su ga cewa sun yi tattalin wannan ribar domin amfanuwar nan gaba. Ko za a samu wata gazawa ko kasarewa a hanya, ko kuma kamfanin yana buƙatar wasu gyare-gyare ga wasu abubuwa. Akwai buƙatar cewa a yi amfani da ribar nan domin an tattale ta. Da miji da mata su ne kamfani, jarinsu kuma shi ne soyayyar da suke da ita a tsakani da kyakkyawar mu'amala ita a wajen zamantakewa. Wannan zai sa su samu haɗuwa da juna wajen saduwa, kuma wannan shi ne za a samar da wannan ribar. Ribar kuma ya kamata a yi tattalin ta saboda amfanin gaba. Domin ko ba komai shi kamfanin tsufa yana iya zuwa masa, wasu al'amura suna iya zuwa masa. Wannan ribar za ta iya tallafar kamfanin domin samun ya ci gaba. Wannan shi ne kusan amfanin ma wato haihuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce in ɗan adam ya mutu komai nasa ya tsaya, kaga kenan kamfanin ya tsaya, illa abun da wato ya aikata. Daga ciki akwai ilimi da ya bayar, daga ciki akwai ɗa na gari wanda shi ne wannan ribar da za mu tattalin tattalata domin ajiye ta a cikin inda ya kamata ta ajiye kuma don ya zamanto amfani. Babu shakka ɗa ana cewa shi ne.
Wata baiwa da Allah yake yi wacce ba ta iya sayuwa kuma ba ta iya tsintuwarta a kyauta da a same ta a kyauta haka. Saboda ɗa wani abu ne wanda Allah, wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa tsakanin miji da kuma mata. Kuma ɗa zuriya ce wadda kowa yana son ya ga nasa, kuma yana son ya ga abin da ya haifa, kuma yana son ya ga abin da ya haifa ɗin nan ya yi albarka a rayuwa, kuma ya ga cewa abin da ya haifa ɗin nan wato ya albarkaci mutane, ya amfani mutane. Wannan ba zai iya samuwa ba sai ka tattali abubuwa da yawa, domin kaɗan daga cikin abin da muka tsakuro wanda ya kamata cewa ɗa a renar da shi akan waɗannan abubuwa, wataƙila za su kai kusan guda 60, amma abin da muke da su a nan a wato lokacinmu za mu iya cewa bai wuce kamar minti 50 ba, shi ne abin da za mu yi amfani da shi. So, abu na farko, kafin a samu ɗa, ko kafin ki samu ɗa, ko kafin miji ya samu ɗa, ko kafin uba ya samu ɗa, ana da buƙatar ikhtiyaru zawjatu salihah wa zawju salih. Abu na farko shine akwai buƙatar ka yi zaɓin mace ta gari lokacin da za ka yi aure. Akwai buƙatar ki yi zaɓin miji na gari lokacin da za ki yi aure. Mutane karkasuwa suke kusa gida-gida. Akwai wanda yake nagartaccen mutum ne, akwai mata da take nagartacciya ce, akwai mutumin da shi ba nagartacce ba ne, akwai matar da ita tana nan ba nagartacciya ba ce. Kuma kowa da irin yadda Allah ya yi shi, wataƙila ka bi ƙawalwalniya, abin da ake kira ‘ya'yan rana, ka yi tsammanin ruwa ne ko ba ruwa ba ne, idan ka je sai ka samu fako ne da zafin rana a gurin. Ta yaya za a yi a gane miji na gari? Ta yaya za a yi kuma ki gane mace ta gari, a namiji na gari? Wannan wasu malamai suna cewa kamar ƙwaƙwalwar ɗan adam ko tunaninsa ya yi kaɗan, domin wani lokaci ana tsammanin wai wuta a maƙera, sai kuma a same ta a masaƙa. Akwai mutanen da ake kallon su kamar da kirki, amma a zamantakewar aure su ba nagartattu ba ne. Akwai matan da ake kallon su da kyawu da nagarta, amma a wajen zaman aure ba nagartattu ba ne. Akwai namijin da ake ganin sa bai cika kula da damuwar rayuwar ‘ya'yansa ba da tarbiyyarsu, amma a haka idan ka gan shi nagartaccen mutum ne a haka, wanda kuma baya iya sauke waje. Haka ita ma mata za ka ganta cewa nagartacciya ce, kila mai yiwuwa ma ta yi karatu, ta kai wani level a karatu, amma wataƙila kuma dangane da abin da ya shafi tarbiyya ba hakan take ba. To ta ya za a yi ka iya gane ta ka same ta? Ya sa wasu malamai suka tafi na farko ka miƙa ma Allah al'amarin. Shi ne zaɓi naka ne, ba naka ba ne. Ma kana lahumul khiyara, zaɓi ba naka ba ne. Sai ka danƙa ma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan za ka yi shi ne ta hanyar yin addu'a, ke ma za ki yi wannan ta hanyar addu'a, ta hanyar karatu, ta hanyar salloli, kamar yadda ake cewa akwai salatu istikhara. Da yawa daga cikin mu idan sun tashi yin aure, ita mace babban abin da yake damunta a wajen aure ta samu mai kuɗi, ta samu mai matsayi a siyasance, ta samu mai matsayi haka ko ya shahara, ko wani abu mai kama da haka. To wannan nagarta ba a nan take ba, nagarta ba a kuɗi take ba, nagarta kuma ba wato abin nan a matsayi take ba. Nagarta wata aba ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum da ita, bisa manzon Allah ya yi zaɓin wanda duk zai yi aure kun yarda da ɗabi'arsa da ɗabi'unsa da addininsa, to kuma shi auren. Wannan shi ne zaɓin da Allah ya yi wa mace, kuma shi ne zaɓin da Annabi ya yi wa mace, kuma shi ne zaɓin da ya yi wa mace, ai namiji. Don haka kowanne ana kallon abu biyu, da addini da ɗabi'a. Ta wannan hanyar ce da kuma addu'o'inka da miƙa ma Allah zaɓi, to ta nan ne ake samun cewa wato kai zaɓi. Ya sa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin sa Cewa kuduwa ta farko wajen zaɓen mace, kuduwa ta farko wajen zaɓen namiji shine idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda duk ya zo ko wacce duk ta zo tana son yin aure, kana son aurenta, abu biyu ya kamata a yi assessing ɗin mace a kai, abu biyu kuma ya kamata a yi assessing ɗin namiji a kai. Dinahu wa khuluquhu, addininsa, ɗabi'arsa, ba akwatinsa ba, ba kayansa ba, ba motarsa ba, ba siyasarsa ba, ba matsayinsa ba, a'a, abin da kawai ake dubawa waɗannan abubuwa ɗin ne.
Ɗabi'arsa da ɗabi'unsa da addininsa na kowa shi. Kowa ya wajen mace.
An zaɓi addini saboda shi yake gyara ɗabi'a, ya san tausayi, ya san komai.
Yi mamaki a ce ma yayi. Yana da matsala
An zaɓi ɗabi'a saboda ɗabi'a ita ce ɗan adam yana da ita ta sauƙin rayuwa, to abubuwa sukan tafi daidai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya bayyana wannan matakin farko kenan da ya kamata kafin a ce an samu matar da za ta ɗauki cikin haifin yaro, kafin kuma a samu namijin da zai iya saduwa da matar ya bata wannan ciki ko kuma a samar da ciki.
Da ga wanda muke da da wannan
Abu na farko shi ne yi zaɓin namiji na gari, ka yi zaɓin mace ta gari. Abu na biyu da malamai suka ce renon yaro sai ka koma ma Ubangiji, shine abu na biyu ce addu'a bi an yarzuqahu Allahu dhurriyatan salihah. Wato shine ka yi addu'ar Allah ya azurta ka da zuriya ta gari. Wannan kuma yana nuna yadda annabawa suka tafi, yana cewa Zakariya, ina tsammanin yana cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Allah, ina roƙonka ka bani zurriya ta gari. Shi yasa ma ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a nassin Alqur'ani yana cewa rabbi habli min as-salihin. Ya Allah ka bani daga salihai. Wannan yana daga cikin addu'o'in annabawa da suka yi. So daga mataki na biyu shine lalle ka tsaya ka roƙi Allah, lalle ki tsaya ki roƙi Allah wajen samar da ɗa na gari tun kafin saduwa. Wannan yasa za ka ga da yawa wasu kawai buƙatar su ta sha'awa ita ce a kan gaba, mazan da matan. Ba a damu ba ma, saboda wasu ƴaƴan ma suna zuwa kamar ba a musu shirin zuwa duniya wasu kawai. Ko kuma in dai za a samu saduwa tsakanin miji da mata, to kuwa akwai maganar haihuwa za ta iya afkuwa. Domin wannan shine sinadari da yake jawo samar da ɗaukan ciki. Don haka tun kafin ka kai ga wannan, Musulunci ya ce matsayinka bayan ka yi zaɓin mata ta gari, bayan kin yi zaɓin namiji na gari, to sai ki fara addu'a. Domin wannan zai iya sawa a haɗu, don haka sai a fara yin addu'a akan cewa daga cikin addu'o'in shine rabbi habli min salihin, ya Allah ka bani daga salihai. Abu na uku wanda yake za a reni yaro a kansa shine at-tasmiyatu inda jima', yin bismillah lokacin da za a yi jima'i. Manzo Allah ya ce law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu qala bismillah اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فإنه إن قضي بينهما ولد لم يضره الشيطان أبدا. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa da dai ɗayanku zai yi nufin zuwa wa matarsa, shine ta hanyar jima'i kenan. Sannan lokacin da ya zo zai yi jima'i ya ce bismillah, da sunanka ya Allah, Allahumma jannibna shaytan, Allah ka nesantar da shaytan daga kusa da mu, wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka kuma nesan da shaytan daga abin da ka azurta mu ko abin da za ka azurta mu da shi na samun ɗa ko kuma ƴa. Fa innahu in qudiya bainahuma waladun, a wannan saduwar in Allah ya hukunta an samu ɗa, lam yadurruhu shaytanu abada, shaytan ba zai cutar da shi ba har abada. Wannan garanti ne manzon Allah yake bayarwa. Garanti daga manzon Allah haka yake tabbas. Da mata da miji za su bi wannan ka'idar Kafin a kai ga saduwa su yi wannan addu'ar, namiji ya yi, ita ma ta yi, sannan aka sadu, sannan kuma Allah ya kawo ɗaukan ciki. To manzo Allah ya ce shaiɗan ba zai cutar da wannan yaron ba. Yanzu ko ai muna kallon ƴaƴanmu shekaru da yawa sun cuce shi, ko shaiɗan ya cutar da su. Wataƙila wannan ka'idar ba a binta, ko kuma ana wasa da ita, ko ana sakaci da ita, ko kuma ma ya zamanto cewa ma kila ba a ba gaskata ta an ɗauka ana yi ba, don muna da sakaci akan abin da annabi yake koya mana. Yawanci mun fi ɗaukan abin da duniyar kimiyya ta nuna mana ko kuma abin da wasu suka zo da shi, mun fi ɗaukansa da kyau, mun fi ba shi inganci, mun fi kuma nuna masa muhimmanci, mun fi kuma bibiyarsa mu zamanto baya kuce mana. So wannan koyarwa ce daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wadda ko duk wacce ta ɗauki wannan ƙa'ida, babu shakka za a samu ɗa nagari insha Allah, kuma ɗan da shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Daga nan mun samu magani daga haifan waɗanda suke ba su da kirki, ba su da tarbiyya ta gari, sun zamanto shaiɗanu a bayan ƙasa. Saboda annabi ya ce in dai an yi wannan to shaiɗan ba zai cutar da yaron ba. Mataki na huɗu wanda za a samar da yaro nagartacce shine ma yaf'aluhu idza ruziqa bi mawludi min nisf al-adhan fi udhnihi. Malamai suka ce abin da ake aikatawa a lokacin da Allah wato ya azurta mutum da abun haihuwa, abin da ake aikatawa ɗin nan yana da tasiri ƙwarai, shine yi masa kiran sallah a cikin kunnensa na dama, ya fara jin kalmomin Ubangiji Allah mai girma, wato Allah mai girma, ya fara jin wannan, sannan wata hanikihi, sa'annan kuma da tahaniki da ake masa cewa a tauna wannan dibino a diga masa, wa halqu ra'sihi da wato aske kansa, wa ikhtiyarul ismil hasan lahu, da kuma zaba masa suna kyakkyawa, wal haqiqatu anhu, da yanka masa dabbar suna, wa khitanuhu, da masa kaciya. Waɗannan suna da tasiri su ma wajen ingantuwar wato tarbiyyar yaron ya zamanto na gari. Musulunci ya saka waɗannan saboda kowanne yana da hikimar da ya sa aka saka shi kuma a yi shi. Na farko idan muka ɗauki azan, hikimar da take ciki shine Allah Tabaraka wa ta'ala kunnen wannan yaron ya fara ɗaukan kalmomin Ubangiji, kalmar tauhidi ɗayan ta Allah, kalmar da tafi komai girma, kalmar da tafi komai nauyi, kalmar da ta zamanto ita ce take iya rinjayen duk munanan ayyukan ɗan adam ta fara dasuwa a cikin kunnensa. Wannan kenan aƙida ta musulunci ta shiga cikin kunne, wadda da yawa za ka samu lokacin da aka haifi yaro, da yawa ana wannan sakaci. Wasu ma kaga idan sun haifi yaro, wani lokacin ma idan an haifi yaro sai ka ga ma tukunna ba wai ma maganar cewa uwarsa ta shayar da shi ba ne. Wasu ma nonon akuya suke fara nemowa su tumbuna masa a cikin bakinsa. Ya ce nonon uwarsa ba shi ya kamata ya fara sha ba. Saboda kawai mu a irin wannan ƙasar, in banda yanzu da addini ya shigo, rayuwa ce wacce ake koma guzawa ba su iya irin wannan abun ba saboda tabbatar mu iyayi yawa. Sannan shi dibino da aka ce a yi tahaniki a tauna shi a shiga. A Ibn Qayyim ina tsammanin in dai ban manta ba ya nuna cewa dibino da ake taunawa a diga kafin yaro nonon uwarsa ya shiga yana share hanya tsakaninsa da nonon uwa kusan minti 40. Wato inda nonon uwa zai sha ya yi aiki nonon uwar a cikin jikin yaron, to ratar da dibino yake bayarwa ya yi aiki a cikin jikin yaron, ratarsu yana tsere ma nonon uwa da kusan minti 40. Sannan abu ne wanda yake saita ƙwaƙwalwa, abu ne wanda yake gyara abubuwa da yawa a jikin yaron. Sannan kuma tabarruki ake da shi a matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan zaba masa suna mai kyau, a saka masa suna mai kyau, shi suna fata ne, saboda Idan kana da suna mai kyau, to duk lokacin da ake kiransa kamar addu'a ake. Shi yasa ana kiran sunan Allah saboda kamar roƙo ake. In an kira sunan Allah an ce Allahumma, to kamar roƙo ake. Haka suna yake idan yana da kyau, yana da tasiri wajen bibiya na samun sauƙin al'amari, na samun sauƙin rayuwa, na samun sauƙin halayya nagartattu duka. Shi yasa aka ce a zaɓa masa suna mai kyau, sannan a yanka masa dabba, sannan a yi masa kaciya. Waɗannan suna daga cikin abin da ake taimakawa ko suke taimakawa wajen ɗora yaro akan kyakkyawar hanya. Abu na biyar da abin da ake rayar da shi yaro shine addu'a lil aulad bis salah ba'da wujudihim. Uwa da uba su zauna su rinka yin addu'a, su share lokaci na musamman su rinka yin addu'a da kyautatuwar ɗansu bayan an same shi, wanda shi ma wannan ana da sakaci. Mutum zai zo ya yi sallah ko ya wata ibada, ya ɗaga hannu ya ce Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, amma ɗan da ya haifa ba zai saka shi a cikin addu'a dan ya zama gyararre ba, shi dai wannan bai dame shi ba. Wanda kuma annabawa za a ga cewa ba haka lamarin yake ba. Ai annabawa sun kasance suna himmantuwa da yin addu'a akan ‘ya'yansu. Misali ga Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cewa wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Yana cewa ya Allah, ka nesanta ni kuma ka nesanta ‘ya'yana wato daga mu bautata ma gumaka. Kaga wannan addu'a yake akan ɗan. Yana cewa a wani gurin rabbi ja'alni muqimas sala wa min zurriyati. Ya Allah, ka sanya ni in zamanto mai tsayar da sallah da kuma zurriyata. A wata wurin yana cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Ya Allah, ka sanya ni, wato ka sanya mu zamanto masu miƙa wuya da zurriyar mu zamanto al'umma ce musulma. A wani gurin Zakariya, annabi Zakariya yana cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka bani zuriya wacce take nagartacciya kuma tsarkakekkiya, domin kai mai ji ne ya Allah, kuma mai amsa addu'ar wanda ya roƙa. To kun ga yadda annabawa suka zamanto masu addu'a akan ƴaƴansu. Saboda haka kai hanya ta da za ka bi ta wajen samun tarbiyyantar da yaro shine ka miƙa shi wajen Ubangiji banda ƙoƙarin da kake. Ka roƙi Allah, domin babu wata zuciya da ta gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah zai shirya maka su. Abu na shida da ake son abin da zai tarbiyyantar da yaro shine adamu ikhaf sabi, rashin tsoratar da yaro musamman idan yana kuka. Akwai 'ya'yan da ake tsorata su da aljanu, wasu a kifa masaki a rinka gogawa yana wani ƙara a cewa ka ji ko, ka ji ko, saboda haka kai shiru, in ba haka ba dodo zai zo ya kama ka. Wani dodo ne zai zo ya kama shi? Akwai wani dodo da ya wuce shi ne? Ai ke ce babban dodo ko? Saboda haka idan za a tsoratar da shi, malamai suka ce a tsoratar da shi Allah, a gaya masa akwai Allah, ya saba da jin Allah, ya saba da kiran Allah, ya saba da jin cewa ba wani wanda ake jin tsoro, fala ya khafu illa Allah, ba wanda zai ji tsoro sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da ake so idan yaro ya zama to yana yawan kuka, ba tsoratar da shi ake da wani abun tsoro ba, a'a sai dai a tsoratar da shi da Allah, ko kuma a kawo wasu kalmomi daɗaɗa ko kuma kalmomi nagartattu waɗanda za su zama to suna da tasiri ko don gyara ɗabi'a ko don gyara halayya ko wani abu mai kama da haka. Abu na bakwai, kun san ba mu da lokaci, a gurguje za mu ce. Abu na bakwai shine tamkinuhu min an yukhalita al-akharin. Dole ya zamanto yaron da kika haifa ko yaron da kai ka haifa, ka ba shi tabbacin yayi mukhalada da wasu yara na daban, amma da sharadi idza lam yukhsha alayhi minhu, idan ba a jin tsoron waɗannan yaran za su canza masa hali. Ma'ana a ba shi dama ya rinka wacewa tsakanin wasu mutane da ake kallon kirki suke da shi, ko yara ne nagartattu, ko kuma 'ya'yan gidan nagartattu da waɗanda suke tafiya akan hali na nagartaka. Saboda malamai sun tafi akan cewa hali yana satar hali.
Idan yaro yana cuɗanya da hali nagartattu, to shi ma zai iya ɗaukan hali nagartacce. Idan hali ya zamanto ba nagartacce ba, to yaro shi ma zai iya ɗaukan halin da ba shi kenan ba. Zan ba ku misali, akwai wata makaranta da yara ne 'yan nazari. Yara ne 'yan nazari, kafin ɗan nazari kuma yawanci shekara 3 ne zuwa 4 haka ake kai su. To shi kenan sai wani yaro sai yana taɓa 'yar ajinsu, sai ya nemi ya tuɓe mata wando. Yarinya ce ƙarama. To ita kuma a gidansu an gaya mata kada ta yarda wato tsiraicin ta ya rinka fita kamar yadda za mu faɗa. An koya mata wasu halayya. Da ta zo gida sai ta faɗa wa babanta, ta faɗa ma uwar cewa akwai ɗan ajinsu yana ja mata wando. To shikenan sai shi baban ya rasa yadda zai yi, sai ya zo ya same ni ya gaya mun, nace to ai makarantar za a je, shi ma wancan yaron ya kamata a taimake shi domin a hana shi yin wannan ɗabi'a. Shikenan aka je aka kira yaro, aka ce a gaya ma babansa ya zo ga irin abin da yake. Daga farko uban ya ƙi zuwa. Daga baya dai aka ce masa wani abu ne wanda ake son a tabbatar a kan yaron. Shikenan sai ya zo, da aka faɗa shikenan sai ya tashi ya ci surutai, yi faɗan maganganun da ba su da daɗi. So da ƙarshe suka ce za su kori yaron a makaranta. Na ce a ba koransa za a yi ba, ya kamata a gayyato uwar da uban duk a zo a zauna a yi magana. Ai maslaha ce abin da muke so a yi. Ko da aka zo aka zauna, sai aka ce kai yaro mai yasa kake tuɓe mata wando, yarinya ce? Sai ce ai babansa ne yake tuɓe ma uwarsa wando. Hali kenan. Abin da ya faɗa kenan. Kallon baban ma ya ce baba ba kai kake tuɓe mata wando ba. Saboda kenan kaga halin da ya gani shine ya ƙofa kuma yake son ya aiwata. Saboda haka ku tabbatar da cewa kamar yadda za mu samu wataƙila idan lokaci ya ba mu a nan gaba, akwai waɗannan ƙa'idojin na cewa ire-iren waɗannan abubuwa iyaye su nisanci su a gaban 'ya'yansu. Kwakwalwar yara da kuke ganin ta nan tana rakwadin kuma tana ɗaukan abubuwan da duk ba a tsammanin suna ɗaukan. Saboda haka sai su rinka suranta abubuwan da ba su kenan ba. Abu na takwas shine adamu ihanatihi wa tahqirihi khususan amama ikhwatihi wa aqaribihi. Wato a nesanci wulaƙantar da yaro ko ƙasƙantar da shi musamman a gaban ‘yan uwansa ko danginsa makusanta. Idan za a yi masa wani horo ko idan za a yi masa wani abu, to a daina fito da shi bainar jama'a a wulaƙanta shi a tsakanin ‘yan uwa. Wannan baya iya mantuwa a cikin zuciyarsa. Kuma wannan abin zai zama yana da tasiri wanda shi ba zai iya sakewa ba nan gaba yayi abin da za a yi. Don haka duk abin da za a yi in horo za a masa, to a masa horon da ya dace a inda ya dace, a gurin kuma da ya dace, da kuma abin da ya kamata ya dace a yi. A sa'an nan abu na tara shine Allah yunada bi alfadin ghairu wato tayyiba. A daina kiran yaro da ɗabi'un da ko da lafuzan da suka zamanto ba tsarkakakkun lafuzza ba. Misali wani zaka ji yana cewa dolo ɗansa, dolo, ko kuma wani ya rinka cewa wawa, ko wani ya rinka cewa jaki. Duk waɗannan lafuzan da kake ɗaukowa a matsayin abin kyama suke. Kai karan kanka baka son a ce ma dolo, baka son a ce maka wawa, baka son a ce maka jaki, ko a ce miki jaka, ko a ce miki wawuya, ko a ce miki doluwa. Kowa baya son wannan. Mai yasa daga bakin uwa, mai yasa daga bakin uba waɗannan lafuzan suke fitowa? Idan suka fito kamar aika saƙo yake yi na cewa yaron ya zamanto haka. Shi yasa za ka ga wasu littattafai suna maganar cewa idan har an samu wani abu na ɓacin rai tsakanin uwa da yaro ko tsakanin uba da yaro, abin da ya kamata ya rinka faɗa, aslahaka Allah, Allah ya kyautata halayyarka. Wannan in Allah ya amsa shi kenan sai kiga kin huta. Amma da can ke kika yi ta maganganun da ba su kenan ba, kai maganganun da ba su kenan ba, ya ɗau halin wauta, ya ɗau halin dolanci, ya ɗau hali irin na wato jakanci.
Sai ya zamanto yanzu ya zo ya kangare, sai ki ta rubuta takarda kina cewa wajen tafsirai, kina cewa a taya miki addu'a a wannan yaron yayi kaza, alhali daga bakin ki ya lalace, daga bakin babansa ya samu wannan lalacewa. Wannan ba a buƙatar. Abu na 10, tanbihun lil khata'i birrifqi wal lin. Idan za a faɗakar da yaro in yayi kuskure a cikin sha'anin rayuwa, to sai ya zamanto cewa a faɗakar da shi ta hanyar sauƙi, ta hanyar tausasawa, wa adamul mu'aqabatihi idza akhta'a awwala marra. Sannan kuma kada ya zamanto a yi masa uƙubar da ta wuce iyaka a lokacin da ya zamanto ya yi kuskure a farkon al'amari. Saboda haka wata idan ta fara dukan yaro, to sai an kawo mata gudumawa daga anguwa. Ana jin yaron yana ta tsala ihu, ita kuma tana ta tafkar shi tana masa uquba. To sai ga sai wata ta zo daga anguwa tana cewa ki haƙuri. Wata ba a ɗauki yaron daga gidanta a tafi da shi wani gida daban. Wanda ta zo ceto ɗin ta kai shi wani gida, ta je ta rarrashe shi. Daga wannan lokacin in ya gama sauƙin damuwarsa ya shiru, to dawowarsa cikin gida zai yi wahala. Saboda haka yana jin tsoron ya dawo wajen uwar. Don haka yanzu uwar ba alherin da za ta zo da shi ya yarda da ita, balle kuma ta zo da sharri. Alheri ma yanzu idan ta zo tsoron ta yake. Don haka idan za a yi masa uquba akan wani abu da ya aikata na kuskure, to a yi shi birrifiki wanne, a yi shi da tausayi da rangwame. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Abu na 11 shine al-i'tidalu fi mahabbatil walad. Ya zamanto kana da daidaito cikin son yaro. A uwa ki zamanto haka, bi an tashkurahu bi mahabbatihi ma'a adami tadlili az-za'id. Ya zamanto ciwon akwai daidaito wajen son yaro. Yanzu idan kun kula, son ƴaƴa da muke da shi ya saka yaran suna taɓarɓarcewa saboda soyayyar mu. Domin akwai wanda inda zai zo ya ɗauki wayar ki kina kallo yana yin abin da ba daidai ba, ƙaunarsa sai ki hana, sai ta hana ki hana wannan yaron. Zai buɗe tashoshin da ba su kenan ba, zai kalli abubuwan da su yake so. Akwai wasu iyaye da suka zamanto ‘ya'ya ma ba a ce musu su yi, ba a ce musu su bari, sai abin da kawai suka ga dama. Mun je asibiti muna tsaye a asibitin da ake ba da magani a asibitin kunne, wata mata ta zo da yaron ta yana ciwon kunne, shikenan likita ya duba shi ya gama duk abin da zai. To sai ya ce ta riƙe shi za a masa wankin kunne, ka san sai an saka wani abu an danna. Shikenan da aka zo yaro sai ya ki, sai ya ce mata to ki riƙe, likitan ya ce ta riƙe. A gaban mu ba aka ce ta riƙe yaron, ta ce ita ba za ta iya riƙe shi ba don matsa masa za a yi, kuma ta kawo shi bai da lafiya. Likita ya ce ba za ki riƙe shi ba, eh to shi kenan tunda ba ki ganin a matsa masa, ga yaron kenan sai ki san yadda zai, kawai ta ja yaron ta fita. Wai wannan soyayya ce. Har akan ciwo uwa tana ganin bai kamata a yi ma yaron ba, idan kunnen nan ya rube ya za a yi saboda soyayya. To balle kuma ka yi maganar wai yanzu wani abu, ko magana ka yi ma ɗan wani, to in ya je gaya ma uwarsa, shikenan uwarsa sai ta tafasa ta tafasa, tana jiran ubansa ya dawo da magariba. Daga ya dawo ta ce to yanzu kam an cika sa mana idanu, in ka san ba za ka je ba ni zan je. To da yanzu barazana take ma uban ma tukuna, wai in ba zai je ya samu wanda yi musu wannan abun ba, to ita za ta fita. Daga nan shi kuma saboda san yaro shi ma sai ya fita ya je ya samu wanda ya abu, ya faɗa shi ya rinka cewa mai haɗa ka da iyalaina, ka fita daga harka ta, bana son a shiga cikin rayuwata. Ya ta surutan banza a watse a haka. Da haka duk ƴaƴanmu suka lalace, saboda babu wani abu wanda yake a cikin soyayyar ba a daidaita ta ba. Yaro idan ka so shi ya wuce iyaka, to zai yi ta abubuwan da ba su dace ba ko ba mai masa magana. So da ka dole soyayyar ka ta zamanto ba za ta hana ka hukunta shi akan abubuwan da ya aikata ba, waɗanda suke na kurakurai, kuma za ka iya hana shi kai komai. Yanzu misali ko ga irin wayoyin nan, da yawa daga cikin ku in ka siya ma yarinya waya saboda ko tana karatu a jami'a yanzu misali, wasu group group ake buɗe ko lectures ma, dole ne sai ka siya waya wataƙila dan kana son ta yi karatu. Amma idan irin wannan ya faru duk dare ka ce a tara maka wayoyi, ka ga masu kira, ka ga me ake yi, ka ga menene duka da sauransu. Amma sai ka tura mata aniyar ta kawai ta zamanto babu.
Wata yarinya ana a irin wannan da daddare, uwar ta fito ko ban ɗaki za ta shiga, sai ta ji ta tana shishshida irin kamar ana saduwa da mace. Ko da ta leƙo sai ta ga ashe bidiyo call suke da wani. Ta yi tsirara, shi ma ya yi tsirara. Wannan wani irin matsala ce haka, kuma a gidan musulmi, a 'ya'yan musulmai. Saboda haka dole ku saka idanu sosai, kada soyayyar 'ya'yan ta saka ku yin wasu abubuwan da ba za a iya hukunta su ba. Abu na 12 shine akhdhul ihtiyaqat inda qudum at-tifl al-jadid, wato samun dukkan wasu abubuwa da za su iya kewaye wannan yaron, ya zamanto a lokacin da kila ake da samun tsammani wani zai sake biyowa baya, shi wannan sai an masa tanadi na yadda zai yi rayu kafin zuwan wancan. Abu na 13 shine yusmahu lit-tifl al-akbar bi musa'adati ummihi fi i'dari malabis at-tifl al-jadid wa yusmahu lahu bi muda'abatin hatta la yahtidu alayhi tahqiq al-adl bayna al-awlad. Wato ya zamanto cewa a sauƙaƙa, a yi rangwame ga wanda yake babba, wanda ya girma, ya fara girma, wajen cewa ake ba shi dama yana aikata wasu al'amura, musamman taimakon uwa ko taimakon baba a wajen ayyukansa. In kasuwa zai je a tafi da shi, in makaranta za a je a tafi da shi, in masallaci za a je a tafi da shi, in uwar anguwa za ta je ta tafi da ita, idan tana girki ta zauna da shi, ta zauna da uwar ta rinka kallo. Ba wai ita uwar yanzu tana ganin kan waya, tana zaune a kan waya tana cewa ki zuba kaza, idan kaza yayi kaza ki zuba kaza. Kawai sai a zo a duba abinci ya kwaɓe. A rayuwar ma na abincin da za a ci sai ga ba a yi shi yadda ya kamata ba. Wannan ana da buƙatar sa shi ma. Abu na 14 shine tahqiqul adl bainal aulad, tabbatar da adalci a tsakanin 'ya'ya. Yana sa su ɗauki hali na gari kuma su ji ba sa gaba da iyayensu. Aka samu mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, kowace tana da 'ya'ya, amma ya karkata zuwa ga wata, ya kuma karkata zuwa ga 'ya'yan wata, 'ya'yan wata a kai su makaranta mai tsada, 'ya'yan wata kuma a bar su a banza, 'ya'yan wasu ana ɗaukar su a mota ana tafiya da su, 'ya'yan wasu kuma sun zamanto an bar su. Wannan yana saka bambanci da gaba da kiyayya a tsakanin 'ya'yanka. Za su tashi da gaba ne, hali mai kyau ba zai samu ba. Na 15 shine adamu sama'i lil ibni aw al bint bi libsil binan siyabur raqiq, wato bai abin nan ba, wato kada a ba su dama su rinka sa suturar da ba ta iya lulluɓe jiki. Misali a ba a yarda da su a su rinka sa sutura shara-shara, ko ai wani ɗinki da yake fitar da siffar jikin mace ko inanta, a yi su ɗan matsatsu. Wannan ma iyaye suna da contribution ɗin da suke bayarwa akan wannan. Don wani kawai in ya sai zanin kawai ita je ta yi ɗinkin yadda ta ga dama. Akwai ɗinkin tsiraici, akwai ɗinkin ƴan batsa, akwai koyi da ƴan fina-finai, akwai koyi da wasu Yahudawa, akwai wane da duka irin waɗannan suturu bai kamata a ce an bar su suna yin irin waɗannan a wato abubuwa ba. Abu na 16 shine wato faslul banat anil bani, wato kullum fi ghurfatin mustaqilla, a raba tsakanin ‘ya'ya mata da raba tsakanin ‘ya'ya maza, kowanne ya zama yana nasa ɗakin, amma kada a bar su guri ɗaya su rinka kwana kan gado ɗaya ‘ya'ya maza da mata. Wannan shi ma ba daidai ba ne, saboda hadisin Annabi ya ce a bambanta tsakaninsu, musamman idan sun kai shekara 7, a umarce su da yin sallah, a kuma raba su a wurin kwana. Abu na 17 shine an yu'lama al-istizan, an yu'allima al-istizan inda dukhuli ala walidayhi wa khususan fil ghurfati an. A koya musu neman izini a lokacin da suke son shiga kan iyayensu. Wannan musamman ma ɗakin baccin uwa da uba. Ba ko da yaushe yaro kawai zai zo ya kunno kai ba. A koya masa ladabi cewa idan ya zo ya tsaya, ya kwankwasa, ya yi sallama, ya nemi izini ya shiga. Amma kada a bar shi haka kawai, wai ko da yaushe zai iya ɗaga labule kawai ya shigo. Wata rana za a ga abin da bai dace ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa a ladabtar da su, a ba su tarbiyya akan Shiga ne a wato neman izini a lokacin da za su shiga wajen iyaye. Abu na 18 shine idza kana alwaladu yanamu inda walidayhi falyahrisa ashadda al-hirsi ala an la yarahuma fi ittisal al-jinsi walau kana sagiran. Abu na 18 shine idan yaro ya kasance yana yin bacci a wajen iyayensa da daddare, domin wasu ba su da wadatar da za a ce wato ɗakuna sun wadace su, tare da 'ya'yansu suke kwana a cikin ɗaki. To idan yaron ya kasance yana wannan bacci ko yana shigowa a inda iyayensu suke bacci, to lallai su yi kyakkyawan tsaro, tsaro mai tsanani da kuma tsabar lura. Kada yaron ya gansu, musamman lokacin da ake samun iktisali na jinsiya, ma'ana shi ne saduwa, kuma ko da yaron kankani ne, ko ɗan kankanin yaro ne. Ina tsammanin mai tafsirul kabir ya kawo Sayyidina Umar jariri ne a cikin ɗaki da shi da matar, amma ba zai iya saduwa da matar ba sai an ɗauki yaron an fitar da shi waje. Idan sun gama a dawo da shi. Domin kuma za ka samu wasu yaran ma manya ne, sun san komai, kamar yadda a nan ma an taɓa samun wata matsala a wata islamiyya. Muka je muka yi ta faɗakarwa akan cewa a kiyaye zina, a yi menene. Wata yarinya ce ta matsa hannu sai ta ɗaga hannu a bata fili ta yi tambaya. Zinan nan kan ya ake shine haɗuwar mace da namiji. Kawai da ta ɗaga hannu ta ce ita bata bayar da cewa wai zina haramun ba ne, saboda ta san halin babanta yana bin Allah, inda zina ne ba zai rinka yi da uwarsa ba. Haka kenan a gaban su ake saduwa. Shi da makaranta ta yi daga nan aka ce a rufe karatu a kai. Saboda an zo inda iyaka take, duk abin da ake jin tsoro yanzu ya faru. So irin waɗannan suna nan suna faruwa a cikin wasu irin iyaye da ba sa kula da waɗannan abubuwa, suna kallon kamar ba komai ba ne. Abu na 19 shine la tuzhir al-ummu amama auladiha wa qad abdat an mafatiniha. Uwa ta rinƙa jin tsoron kada ta bayyanar da mafatiniha, wato wasu abubuwa na tada fitina a jikinta a gaban 'ya'yanta. Kawai ta rinƙa barin ko mamanta ko cibiyarta ko cinyoyinta ko wani ɓangare dai haka, ta rinƙa fito da shi haka don wai dan 'ya'yanta ne. Babu. Wannan shi ma ya faru, wani mutum ya zo yana kawai sai ya tuɓe, sai wani yaro sai ya kalle shi, babansa ne. Kalli yaro na ɗaya daga cikin yaran su, wani ya kalli shi, "Baba, da Allah ka kare ba." Kawai abin da yaron ya faɗa kenan. Saboda baya son ganin sa a haka. To kaga kenan yanzu kamar yaron ya ma fi shi hankali kenan. Ko saboda irin bayyanar da irin waɗannan abubuwa, wannan abun yana tasiri a zukatan 'ya'ya. Duk inda ya ga uban sai ya tuno wannan abu. Duk inda ya gani ta ganki kuma sai ta tuno da wannan abun nan. Saboda haka shayarwa da ake, lokacin da yake shayarwa tana kallon baban shi, amma ba wani abu ba ne, ba za ta iya ba da labari ba. Amma da girmanta da komai ta kai shekara 7 ko wani abu, ki zo kawai kina ganin dan ƴaƴan gidan ki rinka baza duk abin da bai kamata ki baza ba. Wannan matsala ce a cikin wato ba da abin nan tarbiyya. Abu na 20, wato abu na 20 shine wato irtida'u thiyabi qasira aw shafafa wala tulbas banatuha. Wato kada ya zamanto ciwon a rinka barin su suna sa ‘yan tufafi guntaye, a koya musu saka sutura kammalalliya, zamanto kamilan mutane, hususan ya mace. Banda wannan namiji, ɗa namiji ya kasance shi ma a rinka saka masa, a rinka sa shi ya rinka sa sutura wacce take kamila, ko daga ganin mutum ka san kamili ne. A kuma ana su saka suturar da take shara-shara, wanda za ta rinka fitar da kalar jikin mutum. Kada a bar ‘ya'ya mata su saba da irin wannan, kada kuma a rinka barin su saba da sa matsatsin kaya. Kamata ya ‘ya mace ta rinka sa sutura masu faɗi wanda ba zai fitar da jikinta ba. Sannan ya zamanto Na 21 shine ta'awidul walad ala ghaddil basar. A samar ma ɗa namiji da ƴa mace rintsar da idanu akan kallon haram. La yura ukhtahu aw tarahu fil hammam wa la yadkhula hamaman. Wato kada a bar su su ringa wato a saba musu da rashin, a saba musu da wato rintsa idanu akan ganin tsiraicin wani. Kada a bar namiji ya rinka ganin kanuwar shi ko yashi tsirara. Kada kuma a rinka barin su su rinka shiga banɗaki tare. Tsiraici tasiri yake da shi, wanda ya kalle shi baya iya mantuwa a ransa. Ko tsakanin mata da miji cewa ake ya juz, ya juz nan da ake ta faɗa ya halatta da ga tsiraicin matarka ko ta ga naka tsiraicin. Ya juz din da ake magana kokuwa ce wacce aka yi tsakanin malamai akan zai yi ko ba zai yi ba. Sai aka ce idan by accident ya sa an gani to ya halatta, amma ba wai abu ne wanda za a zo a yi ta nuna ma juna shi ba. Tsiraici ba abun nunawa ba ne. Saboda manzo Allah ya tsorata yana cewa Allah ya la'anci wanda ya fitar da tsiraicin sai nuna ma wani, haka nan kuma wanda ya tsaya ya kalla shi ma Allah la'ance shi. Dan haka ba abu ne wanda ake wai sawa za a yi ta kallon sa haka ba. Dan haka ba za a sa yara guda biyu a banɗaki sun kai shekara 3 ko 4 ko 5 ko 6 a banɗaki a rinka barin suna shiga banɗaki, wani yana kallon tsiraicin wannan, wani yana kallon tsiraicin wannan. Ya kamata a koya musu cewa kallon tsiraici ba abin da ya kamata a yi ba ne. Lokacin mu yana karatu? To, ai dama cikin abubuwa guda 60 yanzu mun samu 21. Wannan saboda rashin zuwan ku da wuri ba za a iya samun su ba. Saboda gaskiya za mu iya kasa shirin kawai za mu kama hanyar. Domin abin da aka ce a yi shi ne an ce a zo ƙarfe 9, mu tun ƙarfe 8:30 muke jira, kuma yanzu ma sun ku muke zuwa. Saboda ku yawancin ku da ba haka ne, ko aljanna aka ajiye a nan ba za ku zo da wuri ba. Haka mata suke, in ka ajiye aljanna a nan ga ta nan kowa ya zo ya shiga, wala sai an rufe ƙofa wata za ta zo ta riƙa cewa dan Allah ayi haƙuri a samu ta shiga. Haka lamarin su yake. Sa'an nan abu na 22 shine ta'awiduhu ala adami kashfi aurati. A samar ma yaro ya saba bisa rashin buɗe tsiraicinsa. Kullum a nuna masa tsiraici yana da muhimmanci ya rufe shi, kar ya yadda ya rinka bayarwa, ya rinka nuna shi. Wa adamu sama'i lil akharin, kuma kada a yi wa wasu mutane sauƙi da za su rinka ganin tsiraici. Ba daidai ba ne, tsiraici ba abin gani ba ne. Sa'annan adamu sama'i lahu bid-dukhul ila an-nisa'i fil a'ras wal aswaq an-nisa'iyya idza kana dhakara. Namiji, yaro namiji idan mata suna harkar bukukuwansu bai kamata a rinka barin su ya zo ya shiga ciki ba, saboda harkar ce ta mata ko abubuwan da suka shafi wasu abubuwa. Muna shirin tashi kuna shimfiɗi. A tafiya za ki yi. Mai kyamara ma ya ce lokacin ne. Ai lokaci ya karatu. Saboda an cinye lokaci kuma kun kuka yi makan ku asarar wannan abu. Saboda ku ne ba ku zo da wuri ba, ku ne ba ku shirya abubuwan ku da wuri ba. Wannan kenan. Abu na 24 shine la yusma'u lahu bi mushahadati al-aflam wa suwar al-khali'a wal mujallat al-habita aw qira'atu al-qisas al-gharamiyya. Wato ya zamanto cewan kada a yi ma yara sauƙi da halartar kallace-kallacen fina-finai da wasu fotuna na tsiraici na batsa da wasu mujallu da suke shigowa daga wasu ƙasashe na ɓata tarbiyyar mutane, ko kuma karanta wasu kissoshi da suka zamanto wato na ɓata tarbiyyar mutane. Kun ga waɗannan abubuwa, musamman waɗannan abubuwan da muka ambata na 24, su ne suka yi tasiri yanzu a cikin zukatan yara. Yanzu wayoyi tsiraici ne a kansu. Yanzu tashoshin da ake kallo, ga tashoshi na karatun Alƙur'ani, ga na karanta hadisai, ga karan tashoshi na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kallon su. Sai daga mace ta cinye lokaci da ita da 'ya'yanta akan Arewa 24. Za a zauna a wannan gurin ai ta kallon Waɗannan mutane ga su yanzu su da kansu faɗa suke ta yi, bala'in da suka jawo ma kansu ya sa su suna ta faɗa da kansu da junansu yanzu. Wannan ya zagi wannan, wannan ya ɓata wannan. Kuma yanzu duk abin da annabi ya koyar da irin gidan annabi da irin abin da sahabbai suka rayu, wai shi ba zai koyar da tarbiyya ba, sai dai yanzu arewa 24 ne wai za ka zo ka kunna. Ƙarya ce ake ciwo mutane. Abu na 25 shine gharsul aqida wal iman fi nafsihi wa dhalika mimma yali. Wato a dasa ma yaro aqida ta la ilaha illallah da aqida ta imani da Allah guda ɗaya a cikin zuciyarsa. Wannan ko yana faruwa ne kamar haka: ilmantar da shi rukunan imani, ilmantar da shi rukunan musulunci, ilmantar da shi abubuwan da suka shafi imani na gaibi, kamar abin da ya shafi kabari da ni'imominsa da azabarsa, kamar abin da ya shafi wuta ko kuma abin da ya shafi aljanna da wuta. Bunƙasa tunaninsa wajen kiyaye Ubangiji akan cikin rayuwarsa. Wace aufin arabi ya ci bi Allah. Kaga ana koya masa da cewa ya kai ɗan ɗana, idan abin da ka aikata misalin ƙwayar gadagi ko ƙwayar zarra a cikin kogon dutse ko a cikin sammai ka hau kai ko kuma a cikin ƙasa kai, ka sani Allah zai zo da ita. Wannan ana nuna masa tauhidi na Ubangiji, kuma yana nuna duk munanan ayyukansa Allah ya san da su, kyawawan ayyukansa kuma Allah ya san da su. Saboda haka wannan yana da kyau ya zama cewa an dasa wa yaro. Sa'annan a faɗakar da shi yaro ɗin zuwa ga sanin iko na Allah a cikin dukkan abubuwa. Idan an nuna masa kogi, a nuna masa ba wanda ya halitta shi sai Allah. In ruwan sama ya sauko, Allah. Idan tsirrai suka fito, Allah. Idan ya ga duwatsu, Allah. Duk abin da ya gani, hatta dabbobi da ƙwari da komai, wannan iko ne na Allah kuma aiki ne na shi Allah. Ya san cewa akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan in ya dasu, to soyayyar Ubangiji za ta ƙaru masa a cikin zuciyarsa, sannan tsoronsa da Allah kuma zai ƙaru a cikin zuciyarsa, saboda dukkan wata ni'ima ya san daga Allah take, dukkan wani abin da yake na hukuma ne ya san daga Allah Tabaraka wa ta'ala yake, kuma ana tsoratar da shi, ana kwaɗaitar da shi akan ayyuka nagartattu, ana tsoratar da shi kuma akan munanan ayyuka. Sannan a ilmantar da shi salloli da Allah ya ɗora masa, a ilmantar da shi wato alƙur'ani mai girma, karatun alƙur'ani, a koya masa khushu'i a cikin sallah, a ɗora shi akan azkar da makamantan waɗannan, a sa shi karanta wasu ayoyi da hadisan da suke kwaɗaitar da mutum kwaɗayin rahamar Ubangiji da kuma waɗanda suke tsoratar da ɗan adam wajen azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A yi masa sharhi kuma akan su gwargwadon wato yadda ya sawwaka. Sannan a sajjala sunansa daga cikin wato inda ake samun halka ta karatun Alƙur'ani, da zama to kullum yana zuwa irin wannan majalisin, irin inda ake karantar da Alƙur'ani, inda ake karantar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ya zamanto ana yi masa mutaba'a, ana bibiyarsa akan wannan al'amari. Ya ga in ya zo makarantar ya ga babansa ya zo, an tambaya ya zo, in ya dawo gida kuma a saka shi ya ci irin waɗannan karatu. Sannan a saka shi ya rinƙa ana zuwa da shi ziyartar makabarta, a nuna masa cewa waɗannan mutane duk bayin Allah ne wanda suka mutu a wannan. A rinƙa zuwa da shi asibiti, a nuna masa cewa ga marasa lafiya, wata rana shi ma zai iya kamuwa da irin wannan. A dasa masa aƙidu waɗanda suke masu kyau. Duka waɗannan suna daga cikin abin da ake da buƙatar a wato ɗa ya zamanto an koya musu. Na 27 shine tarbiyyatuhu ala mura'ati huquqil akhari. A tarbiyyantar da yaro akan ya rinka kiyaye haƙƙoƙin waɗanda ba shi ba. Yanzu a nan ana zaune, maƙwabcinka yana da haƙƙi, a sanar da shi haƙƙoƙin mutanen da suke tare da shi, saboda shi ma wannan babban ɓangare ne na yau. Rashin sanin haƙƙi ya sa mutane suna aikata abubuwan da suke ba daidai ba. Yanzu ko nan cikin kasuwar nan ka shiga, za a ga haka kawai sai ya ɗauko kayan sai ya kasa akan hanya. Hanya kuma tana da haƙƙi, bai san haƙƙin mutane ba. Har kawai wani sai ya zo ya fakin inda bai kamata ba, ya haɗa wa mutane gosulo saboda rashin sanin haƙƙin mutane.
Haka wani sai zo yayi abubuwa na cutar da mutane saboda rashin haƙƙi, rashin sani. Ko a zamantakewa a cikin gidajen ku za a ga kina kallo aka ɗauki kwanon wata aka baki amma baki hana ba, saboda ke kin zama wani shalele ce. To shikenan za ku gamu da Ubangiji, domin Allah baki taimaki mai gidanki ba wajen ya ajiye haƙƙi. Saboda haka a sanar da yara wajen tabbatar da wato sanin haƙoƙin wasu. Fa yurba ala mura'ati huquqil walidai, a tarbiyyantar da shi akan sanin haƙoƙin iyaye. Da yawa daga cikin wasu iyaye ba sa gaya ma 'ya'yansu haƙƙinsu akan 'ya'yansu, saboda suna ganin kamar idan sun yi wannan 'ya'yan za su tuhume su kamar da cewa kansu suke so. Shi addini ba ruwansa da wannan. Ka gaya ma ɗanka haƙƙinka da za a yi shiru ba. Wala yamshi amama uma, kada ya tafiya a gabansu, yana daga cikin girmama su. Wala yunadihima bi asma'ihima mujarradan hakaza, ba zai kirayo iyarsa, uwarsa da babansa da sunayen da mutane suke kiransu ba, sai dai ya yi amfani da kalmomin mama ko kalmomin baba, amma banda ya kira sunan babansa haka kawai kai tsaye garan da kafau haka, babu ladabi a ciki. Wannan dole a koya masa shi ma. Wala yajlisu wato qablahuma, idan an zo ana tafiya ga babanka ga ka, to kada ka fara zama sai babanka ya zauna. Kuma ya zamanto cewa kada ka tashi sai ya tashi, in mota za ku shiga kada ka shiga sai ya shiga. Duka ire-iren waɗannan abubuwa suna nan. Sa'an nan kuma kada a rinƙa yi masa wato ya rinƙa misali baban ko za a yi masa nasiha ko wani abu mai kama da haka, ka rinƙa yi wa mahaifinka tsawa, ba a yarda da wannan ba. Wala yukhalifu amrahuma, kada ya saba umarnin iyayensa. Wala yabda'u bil ta'ami qablahuma, kada ya fara cin abinci sai iyayensa sun fara ci, saboda duk ladabi da wanda ake koya musu. Wala yuqati'uhuma asna al-kalam, kuma kada ya rinƙa yanke musu magana idan suna magana kawai sai ɗan ya zo ya cusa baki a ciki. Wala yakhruju illa bi iznihima, ko kasuwa zaka je ko makaranta ko wani guri, kada ka fita iyayenka ba su sani ba. Kar ka fita, kar ki fita sai da sanin su. Duka waɗannan kada ka zo ka rinka yin tsawa kana wasu maganganu ko kana taɓa wasu abubuwa masu ƙara a lokacin da iyayenka suke bacci. Duk waɗannan sai an koya ma 'ya'ya su sani. Wala yamuddu rijlahu indahuma, kada ana zaune kawai kai ka miƙe ƙafafuwanka a gaban iyayenka, babu ladabi a ciki, ka tattara su ka zauna saboda girmama iyaye. Wala yadkhulu wato kada ya shiga akan su sai sun bashi izini. Wa yulabbi nida'ahuma bi sur'a, sannan idan sun kira shi ya amsa da gaggawa. Ya zuwa ga wasu ladubba da ake da buƙatar a koyar da yara a musu wannan al'amari, duka ana buƙatar irin waɗannan. Daga cikin abin nan, daga cikin abubuwan da ake da buƙata. Sa'annan ya zamanto wato ya kai mahaifi, ka zamanto cewa ya ke mahaifiya, ka zamanto cewa wato ita uwa ta tattara ta ɗaure zuciyar yaro, ɗaure wanda zai ba shi haƙiƙan sanin shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana a mu'amalance shi har ya ɗauru cikin bin Allah. Kamar misali, a tarbiyyantar da shi akan sadar da zumunci ɗan uwansa, ya saba da wannan. A tarbiyyantar da shi akan sanin haƙƙin maƙwabtansa, a tarbiyyantar da shi ya san haƙƙin malamansa. Me yanzu ka samu yara suna zagin malamai, suna zagin maƙwabta, wani lokacin ma da uwar da uban su suka fara zagin malaman, yaron su ma suka bi suke zagin. Duka waɗannan ba daidai ba ne. A koya masa haƙƙoƙi na abokai da haƙƙoƙin manyan mutane da haƙƙoƙin da suka shafi ƙanana abokansa. Duk waɗannan ana da buƙatar a tarbiyyantar da yaro akan wannan. Na 28 shine tarbiyyatuhu ala iltizam al-adab al-ijtima'iyya fa yuraqi wato adab at-ta'ami wa adab as-salam wa adab al-istizan wa adab al-majlis wa adab al-kalam wa ghayrihima min al-adab. Duka waɗannan ana buƙatar cewa a tarbiyyantar da yaro ya lizumci na dubban zama da mutane. Wannan kuma sai an koma cikin wasu littattafai za a nuna maka yadda za ka shiga cikin mutane, da yadda za ka yi magana da mutane, da yadda kuma za ka zauna da su. Ya kiyaye na dubban cin abinci.
Wadda yanzu za ka samu cewa ba ruwan iyaye da maganar ma a koya wa yaro cin abinci. Uwa tana tsaye tana gani yaron ta yana cin abinci da hagu, baya bismillah, baya ladabin zama. Kira za ka ga manyan mutane, kaga mutum ya zama darakta a ma'aikata, amma in sun haɗa taron su da hagu suke cin abinci. Babban mutum, inda annabi ya ce shedan ne yake ci da hagu, shi yake bayarwa da hagu, shi yake karɓa da hagu. A koya wa yara waɗannan ladubba, koya masa ladubban neman izini na shiga gida. Ba haka kawai yanzu gidanka sai kawai kaga yaro ya faɗo kwaɗam a cikin gida. Ya kamata ya tsaya ya sallama, ya kamata ya nemi izini sannan ya shigo. A koya masa ladubba na majalisi, ya ake zama a majalisi idan an yi taro ko a masallaci, duka a koya masa. A koya masa ladubban yin magana da tawazu'i da girmamawa. A koya masa ladubba iri daban-daban, domin nan ba inda za mu faɗi waɗannan ladubba ɗin ba ne saboda babu lokacin da muke da shi. Kasancewarka kana da buƙatar ire-iren waɗannan ladubba sai ka koma ga wasu littattafai daban-daban. Abu na 29 shine tarbiyatuhu alal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wa yatimmu zalika bit taghallubi alal khajal wal khawf. Dole ya zamanto cewa a masa tarbiyya akan umurni da abu mai kyau, saboda a nan ma masu yin umurni da abu mai kyau sun yi kaɗan, sun yi kaɗan a cikin al'umma. Mutanen da suke umurni da abu munana su suka fi yawa. Yanzu ko faɗa kai da wani a anguwa ba za ka samu masu maka sulhu ba, sai dai ka samu jama'a kawai sai ta kasu gida biyu, wasu su koma gindin wancan zauna su ce ai kayi maganin sa, waɗancan su wasu su koma su ce ai gara da ka masa haka. Shikenan kaga kenan hura wutar gaba, masu gyara sun yi kaɗan, masu umarni da abu mai kyau sun yi kaɗan. Dole a koya wa yaro in ya ga mummunan abu ya hana, in ya ga kyakkyawa ba a yi ba ya ce a yi. Wannan kenan. Abu na 30 shine tuhayyi'uhu al-madrasatu salihah war rifqatu salihah wat ta'awunu ma'ahuma fi tarbiyatil walad. Wato a samar da shi cikin wata makaranta ingantacciya. Yana da kyau inda aka sa yaro a makaranta suwaye a gurin. Ba ka je ka danka hannunka ƴaƴanka kawai a hannun waɗanda suke wataƙila su koya ma ɗanka rufe idanu za a ci abinci waye da sauransu, wani shiririta ga kuma inda za a maka tarbiyyar yara, to nan ya kamata ka kai su. Ka kai su inda za su samu abokai nagartattu salihai, ka taimaka mishi yadda za a yi ya samu tarbiyya ta gari. Abu na 31 shine tarbiyatuhu ala siqqati bin nafs bi ta'widihi al-jur'ati wash-shaja'a. Wato a tarbiyyantar da yaro akan samun siƙar rai. Da yawa a wannan gurin mata da mazaje wasu suna kashe 'ya'yansu suka su malalata, saboda wani za ka ga cewa ko wata za ka ga cewa tana gaya ma 'ya'yanta abu kaza sai dai gidan suwa ne, mu kan ban da mu, saboda ku kamar Allah ya yi ku matsiyata ne, haka za ku mutu da talauci. Haka wasu suke gani cewa kawai kar ma ka fara wata miyar wai sai a anguwa, shikenan ku kan har abada matsiyata ne. Ki ƙarfafi ɗanki da cewa duk abin da ka ga suwa ne suna da shi kai ma za ka samu inda ka bi hanyar. Ka ƙarfafa shi, ko addu'a zai yi ki ce masa kar ka roƙi ƙasa, ka roƙi can sama. Ai annabi cewa in za ka yi addu'a ma ka roƙi aljannar firdaus. Saboda haka ki daina lalatar da 'ya'yanki da tunanin wai a'a ku talakawa ne, ku wane ne, ai karatun ma ba zai yi ba tunda ka samu ka gama firamare shi kenan mu yanzu ba ba wa ya gaya miki karatu wani abu ne kamar rashin lafiya wanda idan ya zo a yi shi, in an samu admission a je a buga, ba ka da kokowar Allah ga dama sai sa maka zazzaɓin da zai ci 10,000, kuma ba ruwan Allah zai sa, kuma zai kawo yadda za a yi a fita. Saboda haka kada ka tsaya wai cewa kai kullum malalaci ne, kana ƙoƙarin cewa ka kore yaro akan lalaci. Shikenan in sana'a ce ba za ka ba shi haɗin kai ba, in ilimi ne ba za ka ƙarfafa shi ba, ba za ki ƙarfafa shi ba, wannan duka ba abin da ya kamata a yi ba ne. Ki ba da ma yaro tarbiyya akan sika, a sabar masa da fito na fito akan neman abin kansa, da buga-buga, da jaruntaka, da bayyana masa hakikata, da kuma ba shi hurriya na cewa ya tsayaye wannan aikin zai samu cin nasara.
Ya kuma ɗauki duk nauyin da ake da buƙatar ɗauka, ya kuma cuɗanyi wannan al'amarin a bisa gwargwadon ikon da yake da shi da bunƙasarsa a cikin rayuwa. Kuma ya yi riƙo da ra'ayi wanda yake nagartaccen ra'ayi wanda za ki bashi, da kuma shawartarsa akan wasu al'amura, da sabar da shi akan cewa kada ya kuskure ya rinka aikata munanan abubuwa, waɗannan ba za su kai shi da cin nasara ba. Ire-iren waɗannan abubuwa su suke ƙarfafa yaro daga cewa yana da ƙarfin ya fito ya yi nema, yana da ƙarfin ya fito ya karatu, yana da ƙarfin ya fuskanci dukkan wani abu a rayuwa domin samun ingantuwar rayuwarsa. Abu na 32 shine at-tarbiyatuhu ala tadhiyya li hadhihi al-umma wa ihtisab al-ajr inda Allah. A tarbiyyantar da yaro akan sadaukar da kansa bisa gina wannan al'umma. Ko ba komai na san malamai suna abin da ya kamata na sadaukar da kansu don gina wannan al'umma. Ta gina al'umma akan ilimi, ta gina al'umma akan sana'a, ta gina al'umma akan addini, ta gina al'umma akan zamantakewa, ta gina al'umma akan dukkan wasu abubuwan da za su amfani al'umma. So ki kwaɗaitar da yaro, ki tarbiyyantar da shi akan ya sadaukar da kansa wajen gina wannan al'umma. Yanzu idan kun kula, manyan ma'aikatanmu da 'yan siyasa da sauransu ba a tarbiyyantar da su ba galibinsu akan gina al'ummarsu, kawai sun ginu ne akan gina kansu, daga su sai matansu da kuma 'ya'yansu. Shi yasa suka bar mu a cikin bukka a raɓe, wato kamar mutanen da ba su da 'yanci. Haka muke a cikin rayuwa. Da gansu suna walwala da kuɗi kamar abun banza, da gansu suna walwala da motoci, da gansu suna walwala da gidaje, daga suna walwala da sutura, daga suna cin abin da suka ga dama. Yau asibitocinsu daban, makarantun 'ya'yansu daban, gidajensu daban, motocinsu daban, saboda ba a gina su akan tausayin al'umma ba. Yanzu dan Allah dan annabi, mutumin da ya zamanto an gina shi akan tausayin al'umma, ya san al'umma. Ta yaya za a yi da hankalinka ba mahaukaci kake ba, ka je Abuja a baka motar miliyan 200 kana hawa, a garin ku akwai babanka ko babbanka ko kawunka yana hawa jaki? Baka da hankali ne za ka karɓi wani abu ka je ka zauna a can dan kawai baka san al'ummar ka ba? Kuma ta yaya za a yi ka karɓi wannan motar ka rinka hawanta, sannan ga wani daga cikin baffananka ko danginka ko ɗan garinku ko ɗan yankinka da ya jefa maka ƙuri'a, katin da zai sayi magani na 2,000 bai da shi, ka ƙi ka sa kuɗin a gyara asibiti? Wani kishin al'ummar ka kake? Saboda haka dole a ba yaro tarbiyya tun yana ƙanƙani wajen sadaukar da kansa domin samar da tarbiyyar, wato domin gina wannan al'umma. Kuma a saka masa cewa in yi ma wannan al'ummar hidima zai samu lada ne a gurin Ubangiji. Wannan ya kamata a ɗora shi a kai. Abu na 33 shine at-tarbiyatuhu ala dabtin nafsi inda al-ghadab wa tajannubihi. Wato a bashi tarbiyya a bisa ɗaure ransa a duk lokacin da fushi, ma'ana a koya masa haƙuri idan fushi ya taso. Idan ba haka ba zai aikata abin da ba shi kenan ba. Dan haka idan yaro ya yi fushi a saka masa haƙuri. Idan baki koyi wannan ba, zai zama to kawai in yayi fushi ya fasa miki cibi, ɗauki kayan ki ya asarantar da shi da sauran dukkan wasu abubuwa da ba su da kyau. Ya zama to cewa za a koya masa haƙuri da mallakar wato zuciyarsa a lokacin da fushi ya kama shi, da kuma ya nisanci wato aikata aiki a lokacin da yake wato cikin fushi. Musamman idan ya kasance wato yaro ne kankani wanda watakila bai taɓa samun kansa cikin wani fushi ba, a nuna masa idan fushi ya faru to kada ya aikata kaza, a saka masa yin haƙuri. Abu na 34 shine mura'atul isti'dadatil walad, wa ba'd al-awlad qad la yanjahu fi dirasa, fa idza kana al-amru kadhalika fawajjihhu ila ma yumkinu an yuhsinahu. Akwai wani lokaci a koya ma yaro tanade-tanade wato idan yana makaranta. Za ka ga wasu yara wani lokaci sun faɗi a jarrabawa, sai a yi ta musu ne, a ta gaya musu abin da ba shi kenan ba, eh ya ɗau aji, ya yi kaza, ya yi kaza. To idan kin samu kanki cikin kina da ɗaya irin wannan, to ki tanade-tanade ta inda za ki fuskantar da shi ba shi ne na farko ba, ba kuma shi ne na ƙarshe ba.
Dama jarrabawa tana iya faruwa mutum ya ci ko ya faɗi. Kuma faɗuwa a jarrabawa, malaman makaranta in dai sun san me suke yi, ba dalili ne na baka da ƙoƙari ba. Wani abu ne wanda yake zuwa mai yiwa ma wanda ya cin in an ce a fito a yi bayani, wataƙila kai da baka cin baka fi ma fi shi bayanin akan wannan abun da ya faru. A yi masa tanadi ire-ire ta yadda za a fuskantar da shi. Sa'an nan sashin wasu iyaye sai su yi ta zage-zage, su yi ta maganganu, sai a makarantar na kuma malaman ƙarya suke, ba gaskiya ba ne, ai makin din ma, to ke ba ke kika koyar ba, kai uba ba kai ka koyar ba, kai ba kai ka zauna a ajin nan ka kalli yadda yaron nan yake ba. Amma yanzu ka tattara laifin duka ka ɗora akan malamansa cewa ai da gangan suka kada kai. To wannan yana kawo fashal a cikin al'amarin yaro, shine sai ya zamanto ba zai kula da girman malamin ba, kuma ba zai saurari malamin ba a nan gaba, domin uwa ta riga ta gaya masa malamin sa mugu ne. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka sai zamanto bai samu muwafaka ba. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari shine ka ɗauki yadda za a yi ka ɗora yaron akan hanyar samun cin jarrabawa. Kowa kuskure na iya faruwa da al'amarinsa. Abu na 35 shine wato tajnigil muyu'a wal inhilali, wato shine a nesanta shi daga karkatuwar da faɗuwar wasu ɗabi'u munana, ma'ana a yi ƙoƙari a karkatar da tunanin yaro daga munanan ɗabi'u a kai shi zuwa ga abin da za su ɗaga darajarsa, ba abubuwan da za su zamanto suna kwaran yadda darajar shi ba. Na 36 shine ta'awidihi alal, wato a samar ko a koyar ko a samar da shi yaron, wato a nuna masa cewa ba kullum ne rayuwa take daɗi ba, ba kullum rayuwa take daɗi ba, wata rana rayuwar ba ta da daɗi. Ina jin ko Imam Ghazali ne yana cewa wani lokacin ko kana da shi kawai ka rage ce bana yaron ya ga cewa akwai ana cin mara daɗi, ana cin mai daɗi. Kuma rigarsa idan ta farke ka sa a masa ƙaton faci ya gane akwai talauci a duniya. Ba wai kawai kullum a'a kai ɗanka shi kenan duk duniya kullum daidai take tafiya ba, a'a kada ya zamanto haka. Idan ya zamanto haka sai ya zamanto cewa shi bai saba da komai ba, duk ranar da wata matsala ta faru to da kai da shi kun shiga. Yasa za ka ga wasu yaran sai baban sai ya karya da dumame, uwarsa ta karya da dumame, sai ya ce shi ba zai ci ba sai indomie, kuma sai uban ya tashi ya je ya siyo. Wannan sakarci ne. Koya masa abin da ka ci zai ci. Shi yasa ma yake cewa idan yana da gado da katifa, wata rana kawai sai ka shiga ɗakin ka tattara gadon da katifa duk sai ka jingina su, ka shimfiɗa masa tabarma irin ta kwallejin nan ka ce a nan zai kwana. Saboda wata rana zai iya faruwa ko wuta ta tashi gidan ko wani abu, ko kuma ku rasa gidan gaba ɗaya. Shi kenan yanzu an zo kwanciya a dandalin ƙasa ba zai iya bacci ba, da zai yi ta muku kuka. Saboda haka sai an koya musu ire-iren waɗannan abubuwa domin su san cewa duniya ba ta tsayawa a kan abu ɗaya ta tabbata, tana iya sabawa. Sa'an nan abu na 37 shine tahziruhu min taqlidil a'ma. A tsoratar da shi daga taqlidil a'ma, shine mutum ya ɗauko wato ɗabi'ar wasu mutane yana rataya ma kansa kuma ɗabi'ar da take da illa, kamar yadda yanzu muke kwakwafan Yahudawa. A addini ma ana da taqlidul a'ma, wanda kawai mutum zai zo ya riƙe wani mutum ba akan gaskiya yake ba, duk abin da ya faɗa shi kenan sai zaman to shi ne gaskiya ko ba gaskiya ba ne. Ire-iren waɗannan a nuna masa cewa rayuwa da hujja take tafiya, addini da hujja yake tafiya, kuma da abin da zai kyautata rayuwar mutane ake yi, ba abin da zai ɓata rayuwar mutane ba. Saboda haka duk ɗabi'ar da ta shigo wanda ba ta da kyawu, to a yi ƙoƙarin a hada yaro akan wannan. Wanda yanzu za ka ga da 'yan mata da samari suna kwaikwayon ɗabi'un Yahudawa ne wajen gudanar da auratayyarsu, wajen zamantakewarsu, wajen wasu al'amura da ake rayuwa. Abu na 38 shine nahyihi an istima'il mawsuqi wal ghina. A yi ƙoƙarin a hana shi wato sauraren kiɗa da sauraren waƙoƙi, saboda waƙoƙi suna fitar da munafurci a zuciya. Duk wanda za ka samu kullum waƙa yake ji, to sai ka same shi munafiki ne, yana da munafurci.
Ko dai daga ya hangi wani ya rufe saboda kada a gane. Munafurci. Saboda haka a koya ma yaro sauraron Alƙur'ani, a hana shi sauraron kiɗe-kiɗe da wasu waƙoƙin da ba su dace ba. Abu na 39 shine mil'u faraghuhu fi bima yanfa'uhu, a cika lokutansa da abin da za su amfane shi. Misali, idan an koma makaranta ne, zuwa yaushe ake tashi a makaranta? Wannan ya san time din makaranta ne, ƙarfe 7:30 za a je makaranta, 12 za a tashi. So idan an dawo gida, wataƙila a bashi wani abu ko wani assignment, ko kuma a raba lokutan, a ce yanzu zai huta, zai ci abinci, zai yi bacci. Misali da yamma zai duba nazarinsa da abin da aka karanta masa, sa'annan da daddare za a yi hirar da shi a gaya masa wasu abubuwa da ya kamata. A cika lokacinsa da zai zamanto wannan lokacin an cika masa shine da abin da zai amfana. Ba haka kawai yanzu shi kenan sai ki bar yaro ya fito kan titi yana kwarzana motocin mutane, yana ta yin bol akan titi, shi bai san ma lokuta suna da muhimmanci ba. Kawai ki bar shi a haka nan ya zamanto kawai ya sato kayan wancan ya rugo, in an biyo shi ki saka shi a ƙarƙashin gado saboda uwarsa munafuka ce ta ɗaure ma ɓarawo gindi, ana ta yin irin waɗannan abubuwa. Ya zamanto ba da lokaci. Ai ta neman sa a anguwa a rasa, yana can wajen masu karta, wajen masu wasu abubuwan da ba su da kyau. Wannan ba daidai ba ne. Abu na 40 shine ikhtiyarul asdiqa'i tayyibin, zaɓa masa abokai tsarkakakku nagartattu. Kada haka kawai yanzu wani yaro ya shigo, kai daga ina? Ya ce ya zo wajen abokinsa ne. Ce ya za a yi babansa bai san ka ba, uwarsa ma bata sani ba, kawai dan kun haɗu a makaranta shikenan. Wata rana zaka zamanto kana da aboki ɓarawo. Saboda haka hatta abokai ko ƙawayen ƴaƴanki sai kin san da suwa suke hulɗa. Ba za a bar su haka kawai su za su zaɓa ma kansu abokai, su za su zaɓa ma kansu ƙawaye, ba daidai ba ne. Duk waɗannan sai uba ya saka hannu, sai ya saka baki, sai uwa ta saka hannu, kuma sai ta saka baki. Saboda hali yana satar hali kamar yadda muka faɗa. Abu na 41 shine ta'alimuhu siratar rasul sallallahu alaihi wa sallam wa siratus salaf as-salih lil iqtida'i bihim. A sanar da yara tarihi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tarihi na nagartattun magabata da suka wuce domin su yi koyi da su. Ya annabi ya rayu, ya ya zauna a gidansa, ya mu'amalarsa, ya yake, sahabbai ya suka rayu, a koya ma yara lokaci lokaci. Ko da a sati sau ɗaya ne a koya musu wani abu da za su koya domin ya zamanto cewa suna ilmantuwa da wannan abu. Na 42 shine ta'alimuhu ma yahtajuhu min al-ulum shar'iyya wal qasa'id al-adabiyya. Ya zamanto cewa ana sanar da yaro abin da yake da buƙata na ilimin shari'a. A'a, yadda za a shiga banɗaki, yadda za a fito, yadda za a yi alwala, yadda za a yi sallah, yadda za a zauna wajen cin abinci, yadda za a zauna da sauran wasu abubuwa, da kuma koya masa abubuwa na ladabin rayuwa wanda zai ladabtu a tarbiyyantar da shi akan wannan, ya riga ya saba da su, sun zame jikinsa, shi karan kansa ya zame kamar su. Na 43 shine ta'alimuhu ahkamal bulugh, a sanar da shi hukunce-hukuncen da suka shafi balaga. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Fata'allam ibnaka al-ihtilam wa ma yatarattabu. Ka sanar da ɗanka abin da yake faruwa na mafarki. Misali don wata rana in yana tafiya shekara suna faruwa yana tafiya, to zai zo kawai ya ga yayi mafarkin yana saduwa da mace, mani ya fito masa. Idan ba a karantar da shi wannan bai san yadda zai yi ba. Misali, wal ummu tu'allimu bintaha ahkam al-hayd, uwa ta sanar da yarta hukunce hukuncen haila. Saboda an ga kawai wata yarinya ta fito talle lokacin ruwan jinin al'adar ta yaro, kuma ta sa kayan da ba za ce ba, jini ya ɗigo kawai ta dinga ihu tana kururuwa saboda ba a gaya mata komai ba. Dan haka aka tattara ta aka mai da ita gida. So ire-iren waɗannan abubuwa uwa ta zauna ta gaya ma ‘'ya'yanta wannan, musamman ‘'ya'yanta mata, uba ya zauna ya gaya ma ‘'ya'yansa maza irin waɗannan. Saboda malam yake cewa inna nasma'u kathira as'ila, muna samun tambayoyi ire-iren waɗannan da yawa daga ‘'ya'ya waɗanda suka zamanto ba a ba su labari ba dangane da iyayensu da irin hukunce-hukuncen waɗannan abun nan, irin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin haila, kamar mace ba za ta yi tawafi ba, a ba za ta yi azumi ba tana haila, Da dai sauransu, da hukunce-hukuncen ramuwa idan abin ya kama bayan ya wuce. Sai kuma abu na 44 shine alkashfu lil waladi an mukhattabatil a'da'il islam. A koya ma yaro makircin kafirai waɗanda suke shigowa da su domin su lalata tunanin 'ya'yan musulmai. Sai a je a shirya wani abu sai a jeho. Yanzu galibi za a ga da yake sun san takdiqat na shirye-shiryen su da suke, sai ga sun sa muku lokacin ƙwallo daidai sallar la'asar ko daidai lokacin sallar azhar. Masu ƙoƙarin ne, kamar yadda wani malami ya ba mu labari cewa masu ƙoƙari ne za a ga sai a je filin ƙwallo a kafa jami'i, ana ihu ana komai, wai su sun yi sallah. Ko kuma ka ga wani kawai dan son zuciya ya jawo la'asar ya haɗa ta da azhar saboda wai lokacin ƙwallo. Takdidat ne, dole iyaye su zauna su sanar da 'ya'yansu cewa Yahudawa suna musu shirye-shiryen da ba shi kenan ba. Yanzu kun ga yadda aure da ya dawo, aure yana nema ya dawo na Yahudawa ba na musulunci. Aure yana nema ya dawo na Kiristanci ba na musulunci ba. Ɗabi'un 'ya'yan musulmai yana dawowa ya zama kamar ba ɗabi'un musulmi ba. Saboda duk irin waɗannan al'amura da suke shiryawa sai su jeho kuma su noke su zauna. Mu kuma muna nan da yake wauta ne, da ka haifi 'ya'ya ko kin haifi 'ya'ya kawai kin zubar, ba maganar ki kula da me yake ciki, ke baki san ma waye abokin gaban ki ba, ke baki san ma maƙiyin ki ba, baki san wanda yake neman ya lalata miki rayuwa, ya lalata rayuwar 'ya'yanki ba, ke baki ma damu da wannan ba. Saboda haka a sanar da su irin waɗannan al'amura, shirye-shiryen maƙiya a koya musu. Abu na 45 shine al-ishadatu bi hadarati al-islamiyya wa bas ruhi wato shauq inda alwaladi li idadiha. Wato ya zamanto cewa a ɗaga ko a ƙarfafa wayewa irin ta addini. Addini shi yake da rayuwa, shi ne da wayewa. Koyawa cewa musuluncin nan ba kwa buƙatar wani abu domin komai Allah ya muku na wayewa da zaman rayuwa da ci gaba da bunƙasa al'umma. Kuma a cusa ba yara rayunsu ya tashi da tausayin kansu da kansu da tausayin waɗanda suke rayuwa tare da su. Sai ya zamanto ba mugunta, zai iya taimakon wanda duk yake son ya taimako, domin a tanada masa rayuwa akan taimaka ma ɗan uwansa da taimaka ma sauran al'umma. Sa'annan abu na 46, ta'awidul walad ala hifzil waqt. A sabar ma yaro kiyaye lokaci. Yanzu kun ga saboda ba ku kiyaye lokaci da yasa muka shiga wannan matsala. Ba ku kiyaye lokaci ba. To sai an koya ma yaro kiyaye lokaci. Makarantar ku nawa ta sa ake shiga aji? Ƙarfe 7:30. To a sabar masa da kiyaye wannan lokaci. Yaushe ake sallah? Ana sallah lokaci kaza, a sabar masa da kiyaye wannan lokaci. Yaushe lokacin baccinka? A sabar masa da wannan. Yaushe in kun yi alkawari da mutum za ku haɗu lokaci kaza, a cika wannan lokacin. Duka a sabar da yara cika wannan lokacin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na 47 shine at-tadarruj fi ta'dib. Lokacin sa ne ana training ɗinsa akan mataki bayan mataki. Wannan shine abin da ya kamata, shine a koyar da shi akan wannan. Abu na 48 shine ijadu tasawwuratu sahiha inda walad wa hunaka mafahimun yajibu an tufhamu al-fahmu sahih. Wato ya zamanto cewa a samar gantattu da zai zama ya wajabtu ya fahimtu akan fahimta wacce take ingantacciya, domin fahimta ta kuskure tana afkar da yaro cikin abin da ba daidai ba. Don haka abin da za a koya masa na ibada ya zamanto cewa an tabbatar da an ɗora shi akan abin da yake daidai akan ibada, wanda bai zama ya ƙetare iyaka ba, kuma a koya masa cewa ga abin da idan ya yi shi amfaninsa zai kai ga wani, wannan zai samu taimakon wato abin nan a taimaka ma wasu daban. Saboda malamai suna kallon ayyuka iri biyu ne. Akwai aiki wanda kai in ka yi shi kai kaɗai ne, kamar kai azumi, kamar kai sallah kai kaɗai ne, kamar kai karatu. Amma idan kai sadaka ka yi ma kanka kuma ta amfani wani. Saboda haka a koya masa ayyukan da za su tsallaka su rinka amfanar al'umma. Khairun nasi man yanfa'un nas, mafificin mutane shine wanda ya amfanar da wato mutane. Iyaye su ɗauki wannan.
Na 49 shi ne ijadul qana'at, wato qana'atul muta'assila fi nafsi bil mu'taqidat wal afkar al islamiyya, wato a samar ma yaro tashoshin da zai rinka kallo a cikin TV ko a cikin waya waɗanda suke da asali, suke da tasirin kyautata rayuwa wajen gyara aƙida, wajen tunani akan ci gaban musulunci. Misali akan wasu al'amura, a koya ma ‘ya mace saka hijabi wanda za ta rinka lulluɓa da shi, kuma a koya mata cewa sadar da umarnin Allah babu taƙalidanci akan abin da uwarta take sai abin da ya tabbata na addini. Duka wannan ana son su. Idan ya kasance abu ne wanda shari'a ce umarni da shi, to ai ƙoƙarin a ɗora ta akan wannan. Amma kada ya zamanto kawai an bar yarinya aiki take yi da kawai taƙalidanci ba tare da ta san menene hukuncin ba, ko a bar ɗa ya zamanto aiki yake da taƙalidanci kawai ba tare da ya san abin ba. Kamar yadda yanzu za ka ga masallaci ya cika fal, amma galibin mutane suna sallah da al'ada ne. Kawai mun tashi mun ga ana yi ne kawai. Ba su damu da sai sun koya ba, ba su damu da su tsayar da ita akan yadda ya kamata ba, ba su damu da su yi ta yadda ake so ba. Kamar yadda annabi yake cewa ku yi sallah kamar yadda ni nake yi. Ba ruwan wani, kawai yadda ya ga dama yake yin sallarsa. Don haka a yi ƙoƙari a saka su da su yi waɗannan, a yi ƙoƙari a saka su da yin waɗannan al'amura ta yadda za su zamanto wato sun koyi abin ne daga shari'ar Allah. A samar musu da waɗannan wato al'amura kamar yadda wato muka ambata. Abu na 50 shine hasul baligina ala zawaji qadra al-mustata wa tadlilu aqabatihi fa in lam yakun fa yahsuna ala siyam. Wato a kwadaitar da baligai, ‘ya'ya da suka zamanto sun balaga, a kwadaita musu yin aure, saboda galibi barna tana tasowa ne akan rashin aure. Yanzu kuma yawanci al'adu sun zo sun sha makance tsakanin mutane, sun hana su yin auren. Ga 'yan mata kitika kitika suna son mazaje babu, akwatuna da wasu abubuwa sun hana. Ga samari garba garba suna son yin aure, amma al'amari ya gagara saboda an ɗauko al'adu an sa. So daga nan kuma sai zamanto al'adun ba su hana yin fyaɗe ba. Ana yin fyaɗe, ana yin zina, ana yin duk wasu abubuwa da ba su dace ba. To a sauƙaƙa a kwaɗaitar da matasa akan yin aure gwargwadon haka. Kuma a kaskantar da wasu munanan al'adu waɗanda suka zamanto sun hana yin aure, a wulaƙantar da su, a tozartar da su, a kore su ma a cikin al'umma, a hana su yin tasiri. Idan suka zamanto ba su da halin yin aure, to sai a kwaɗaitar da su akan yin azumi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Abu na 51 shine ibadul aulad anil musirat al jinsiyya, a nesanta yara daga dukkan abin da yake tada sha'awa. Wannan abun na kallo ne ko na magana ne. Yara idan sun zamanto sun balaga, to a daina yin wani abun da zai nuna sha'awa, wanda zai tayar musu da sha'awa. Idan an ci gaba da yin wannan, barna za ta faru. Za a samu fyaɗe, za a samu zinace-zinace, za a samu wasu abubuwa. Duk abin da yake tada sha'awa, to ai ƙoƙarin a mai da shi baya. Abu na 52 shine a taqwiyatu silatu bainaka wa baina waladi hatta taj'aluhu ya'udduka sadiqa, wato siddiqa. Ya zamanto cewa uwa ta yi ƙoƙarin ƙarfafa dangantakar ɗa da babansa, uba ya ƙoƙarin ƙarfafa dangantakar ɗa da uwarsa, har ta yadda yaron zai ji cewa uwa da uba wasu masu gaskiya ne, kuma ‘ya'ya su ji cewa, a iyaye su ji cewa ‘ya'yan masu gaskiya ne akan wannan. Kasancewar ki uwa, kasancewar ka uba, ka zamanto mai bushasha da nuna tausayi da sauran dukkan wasu al'amura da suka zamanto wato za su saka yaron ya zamanto abin soyuwa a wajen. Abu na 33 shine adamul idghafil mali alaihi bi haythu yatawaffaru lahu al muharramat. Kada a rinka ba mu yaro kuɗi kawai dan gata, dan kana da kuɗi ka rinka ba mu yaron ka kuɗi haka kawai ba tare da ya wahala ba.
Wannan za su kai shi ga aikata haramu. Shi za ga wasu 'ya'yan sun zama mashaya, wasu 'ya'yan sun zama suna shan sigari, wasu 'ya'yan za ga suna zuwa suna neman mata saboda kuɗin ubansu ne ake ɗauka a basu, ko dan uwar tana da shi shikenan sai a ta basu. A'a, a koya musu tattali da tsumi da tanadi ta yadda sai in buƙata ta kai buƙata za a iya biya musu ko da kana da shi. Kar ka zama to ka sake kuɗi sakaka kawai, yara kawai shikenan su ɗiba su ce abin da ba shikenan ba. Wannan ba daidai ba ne, zai kai su ga aikata haram. Kuma wani lokaci adamu taktir alai zai saka su ce zamanto wato ba su da tanadi. Ga wani lokacin kuma idan sun rasa ya tsarru ila sariqa, wannan abin da ka samar musu zai buƙatar da su zuwa ga yin sata, saboda kai ne ka koyar musu, saboda sun rasa a nan a wani lokaci. Na 40 ai na 54 shine al-intibahu lisayyarati wa shara'iha, wato iz qad takunu sababan lil inhiraf. Ya kasance tafiye-tafiye, a faɗakar da su a tafiye-tafiye da suke, ko shiga wasu ƙasashe, ko shiga cikin wasu al'amura, kuma da dokoki da ya kamata. Domin a wani lokaci barin yaro ya ci tafiya a duniya inda ya ga dama yana sabbaba saukarsa daga hanyar siraɗin da Allah yake son ya rayu. Shi za ka ga wasu sun tafi wasu ƙasashe sun je karatu, ko sun tafi wani abu kuma sun dawo da wani abu daban wanda ba shi kenan ake buƙata ba. Na 55 shine ihzaril at-tanaqud indahum wa waffi lahum bima wato ta'idduhum bihi. Ya zamanto cewa ka ji tsoron wato warwara, tuka da warwara. Ka ce zan ma kaza kuma ka ki, kuma ka ce abu kaza za a yi kuma a zo a samu ba hakan aka yi. Ka yi wajen cika musu abin da kai musu alkawari, ya zama to hakikatan abin da ka faɗa shi da zai yi, ba abin da kake faɗi yadda ka ga dama ba. Abu na 56 shine jalisuhum, ka rinka zama da su, wasma' lahum, ka rinka saurare a gare su, ka rinka jiyar da su da muhimmancin wannan rayuwa, da muhimmancin wannan addini, da muhimmancin al'amura ko na ilimi, duk abin da yake da muhimmanci, ka rinka zaunawa da su kana ba su dama. Wannan shine abin da wato ya kamata. Na 57 shine aqathum ala idza lazima al-amr, kai musu uquba idan ya kama a yi musu horo, kada ya zamanto sakaka aka bar su. Da haka dole ya zamanto cewa a musu horon da ya dace idan wato ya kama a musu horon. Na 58 shine i'anatuhum alal birri, uwa ta taimaki ‘ya'yanta wajen su yi mata ɗa'a, kada ta taimaka wajen su fanɗare masa, kuma uba ya taimaka ma ‘ya'yansa wajen su yi masa ɗa'a, domin ɗa'a a gare shi cikin abin da bai saba ma Allah ba ibada ce. Sai na 59, la tukhbir waladaka ala an yakuna mislaka fil wazifa, fala budda an yakuna huwa kadhalik. Wato misali, kar ka tilasta ma ɗanka sai ya zama abin da kai ka zama, ko sai dai idan abin da malam ya ba da wasu halayya munana, misali a ce kana wasu ayyuka da ba su dace ba, kuma so kake ɗanka ya zama haka. Da yawa ina ganin wani lokaci ana hira da maroka a rediyo, sai a ce to cikin ‘ya'yanka waye kake so ya gaje ka, sai ya shiru haka, saboda shi karan kansa ya san ba aikin alheri yake ba. Da gaske ne, tun makaɗi da zai kaɗa ganga ya saka ‘yan mata su rawa, shi ma ya yi rawa, yana koda sigari, yana faɗan kalmomin da ya ga dama. In ka tambaye shi baya so. Abin takaici ma wani lokacin sai ka ga cewa ga mutum yanzu a TV yana kiɗa yana rawa da ‘yan mata, amma in an gama sai a ce marigayi. Yana lahira fa yanzu yana kiɗa a duniya. Wannan wata irin matsala ce. Yanzu kana zaune a nan in ka kunna waya sai ka ga su dai yana ta karanta wasu ayoyi a Alƙur'ani, ko kunna irin wannan tasha ta qira'atul Qur'an, kai ta jin makaranta iri daban-daban. Yanzu dai ka dubi irin su Khalilul Kusari shekara nawa, amma har yanzu yayin su ya iya kawo a wannan duniya.
Kuma kowane mutum in dai bawan Allah ne zai so ya zama haka. Ka dubi nan kusa irin su Malam Ja'far, yanzu an sa karatutukan irin su Albani da sauran wane ne duka. Ka dubi yadda bayin Allah suke. To amma yanzu kawai ka gama kiɗa, wai yanzu ƴaƴanka kai ma abin da kake so su yi irin abin da kai. Na ji wata waya ta fito tana kiɗan gambara, ta ce asalin gidansu ɗan gambara ne su. Na ce a'udhu billahi. Ƴan gambara. Ka san ɗan gambara shi bai da aiki masu zagin mutane. Gambara wani kiɗa ne ake yi da wanda ake zagin mutane, na ganka da tozo kayi kaza da kaza wani ai ta zagin mutane haka a ciki ana aibanta su. Allah ya sauke. Abu na 60 shine na ƙarshe, la tabussu fihim ruh al-khawf min al-mustaqbal. Wato ka daina baza tsoro a cikin ƴaƴanka, kullum kai ta ba su tsoro, kai ka zama kamar wani abun tsoro haka, ba mai iya zuwa kusa da kai. A'a, ka koya musu abin da ya zamanto za su iya kare kansu daga tsoro. Wannan shine abin da ya kamata ka yi a cikin sha'anin rayuwa. Ka koya musu abin da zai zamanto samun arziki cikin ayyukansu, wato kada ka yi watsi da al'amarinsu, kuma ka yi musu irshadi zuwa ga muhimmancin darussa da wasu abubuwa da ake karantawa a duniya ake amfana da su. Waɗannan su ne abin da muka ce za mu faɗi, kuma bai da saboda gaskiya sun kai 100 da wani abu abubuwan da ake so, amma dai mun taƙaita akan waɗannan. Kuma a cikin waɗannan dai, wato koda guda 10 ka samu kuma suka tabbata a cikin ‘ya'ya, in ya ga dama 50 ɗin watakila ba su samu ba, to akwai alamar da ‘ya'yan za a ci nasara a kansu insha Allah, kuma za su zamanto masu taimaka ma al'umma. Muna fata Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma dai ina ganin abin da aka ce na yi na yi, don haka yanzu kam ina ga dole a sallame ni, ko ana so ko ba a so, ko ana so ko ba a so, dole za a sallame ni domin mu samu mu yi gaba. Muna muku fatan alheri, Allah ya muku albarka. Wannan aure da aka zo aka yi, Allah ya sanya masa albarka. Wannan gari muna roƙon Allah ya sanya mishi albarka. Ubangiji muna ƙara roƙonka ka zaunar da garin lafiya. Ubangiji muna roƙonka ka kiyaye mana hanya kai mu gida lafiya. Muna muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.